Bismillahirrahmanirrahim. Haɗin kai. Babi na 17. Gari ya ɗauka ko'ina ɗan Bature, kallonsu kawai yake yana jin duk me ake cewa. To wai shi yaushe ya yi ciwon hauka ne? Yaya Salman gaba ɗayansu da murna suka tarbi ɗan Bature, suna alhamdulillahi ya warke. Sannu ya jiki? Fadila ya aka yi ya warke? Na ce ai tun da ya bar garin nan ya warke, gidansu ya koma. Ni kuma a Lagos na je gidansa 'yar aiki mai dafa masa abinci. Sai muka haɗu muka sake jonewa. Yanzu ya ce mu zo yana son ya ga dangin matarsa da garinmu. Suka ce alhamdulillahi gaskiya mun ji daɗi. Ɗan Bature yana gefe ya yi galala kawai yana ji yana tunani. Shi ya za a ce ya yi aure? Kawai shiru ya yi ya ce in sun gaji sa gane gaskiya. Cikin gidanmu muka shiga har ɗan Bature yana gaba kamar ya san gidan. Na matsa kusa da shi muka jera don a ce gaskiya ne maganata. Hajiyarmu ce ta ji ƙamshi ya buɗe gida. Tana daga ɗaki take ƙwallawa da ƙarfi tare da masifa. Kai Musa, turaren da Hajiya Yabi ta kawo min tsarabar Makka ka sace min ko? Sai da na gargaɗe ka. To ka dawo da shi ko na ci. Sallamar ɗan Bature ya yi cikin ƙasa da murya. Kunya duk ta kama mu har su Yaya Salman. Saboda yadda Hajiyarmu ke faman zazzago masifa daga ɗakinta. Sallamar ma da faɗa ta amsa. Don falon da Abu ke karɓar baƙi muka buɗe ya sha gyara kuwa. Yana ƙamshin turaren wuta ga shi kafet ne mai kyau kawai a ciki. Sai wata makekiyar katifa sabuwa ga tudu ga faɗi ta sha bedsheet. Ɗan Bature ya zauna gefen katifar. Yaya Salman ya kira Hajiyarmu. Anty kuwa tana ɗakin Abu suna tare. Yaya Musa ya kirawo su. Tuni na yi waje zan ga Hajiyarmu, tana ganina ta ce Fadila ke ce kika dawo haka? Tana murna sosai muka gaisa. Sannan na ce ta zo da baƙo na zo. Abu da Anty sun fito suka gan ni. Da ƙyar suka gane ni. Abu, Fadila ce fa da baƙo muke. Nan na tsuguna na gaida su. Anty ta rasa ma ina kanta yake. Ko me za ta ce ma ba baki. Suna shiga Abu, Anty da Hajiyarmu numfashinsu ɗaukewa ya na wucin gadi da suka gane ɗan Bature haka. Abu a fili ya ce lallai yanzu kake ɗan Bature ba da ba. Ikon Allah, cewar Anty Hajiyarmu ta ce, kai ɗan nan yaushe ka warke haka? Abu ya ce sannu da jiki ka sha jiki. Anty kuwa ganin ɗan Bature mai kuɗi haka ta ce oh ai mun sha fama da kai. Har na tuna sanda muke tallafa maka da abinci. Oh sai da jarin zoɓo na da kunun zaƙi ya karye a kanka. Haka Fadila take zuwa ta kwashi na 300 ta je ta tarairaye ka kamar jariri ta baka ka zuƙe. Allah sarki, ai an sha fama. Ka gode wa Allah ka rugurguza jarin bayan Allah da dama. Yaron nan Talle mai lemu kankanarsa kullum ba yankewa. Abu ya kafa ɗan Bature da ido ya ce, to yaro wai ya aka yi ne Fadila? Yi mana bayani 'yata ina kika tsinto abinki? Yanda na ba wa su Yaya Salman labarin ƙarya haka na sake ba da labarin. Abu ya ce, Allah mai iko 'yar nan, a kansu kika kai ni ƙara wajen 'yan Hisba oh. Yi Abu ya fashe da kuka ya ga kuɗi wai don a tallafa masa. Shi dai ɗan Bature kansa ya kulle, haka kawai a dinga ƙala masa cutar hauka. Ba yanda zai ce su yarda. Kawai sai ya karɓi taimakona ya sauka ƙasa sosai ya gaishe da Abu da su Hajiyarmu kamar gaske. Daɗi ya kama ni. Ya ce alhamdulillahi na gode ƙwarai da kulawarku a kaina. Na warke yanzu kuma Allah ya haɗa ni da wife ɗina na zo dama na gan ku ne na kawo gaisuwa. Anty ta ce ba komai wallahi sannu da ƙoƙari ai ka sha jiki. Hajiyarmu ta ce jarin goro da yarinyar nan ta karya min a kanka ya ɓaci. Ɗan kuɗina ta bankaɗe fulo ta ɗauke ta siyo maka kayan daɗi. Kunya ta ƙara kama mu yadda iyayenmu ke zubar da mutuncinsu gaban suruki. Ya Salman tuni sun yi waje sai ga su da lemu kala uku har da Maltina ruwan roba. Hajiyarmu ta ce ga shi tuwon shinkafa muka yi miyar kuɓewa ɗanya. Ban sani ba ko baya ci. Murmushi ne na ce ai wannan da kike gani sauƙin kai gare shi zai ci. Haka na kawo masa tuwo ni ma na ɗebo nawa. Ba ya son ci amma saboda kar su ji haushi na dinga masa sigina da ido. Da ƙyar ya daure ya ci kaɗan. Ya ce to in kin gama mu wuce ko? Abu ya ce haba haba kawai ku kwana gobe sai ku tafi. Amma ku zo yau ku koma yau ba zai yiwu ba sai gobe. Kamar ya yi kuka haka ya ji. Abba mamaki ya hana zuciyarsa sukuni. Tun da ya fita waje ya ga motoci da sojoji. Anty da Hajiyarmu suka leƙo suka sha kallo. Allahu Akbar ka ga kuɗi inda suke, kuɗi na inda suke, cewar Hajiyarmu. Yaro kamar shi ya yi kansa. Na yi dacen suruki.
Anty baƙin ciki tuni ya cika mata zuciya, 'yar kishiyarta ta samu mai kuɗi. Hajiyarmu ta kalla sheƙeƙe ta ce, "Ke mene ba ki wa mahaukacin ba? Kin manta sanda kike cewa kar ta zuba masa abinci a kwanonki mai kyau, sai dai ta ɗauki tsohuwar langa wacce ta farfashe ta yi kwatsa-kwatsa, shi ne yanzu an ga kuɗi ko?" Hajiyarmu sarkin faɗa nan suka fara musayar yawu. Sai da Yaya Salman ya zo ya yi musu faɗa. Ina ɗakin da ɗan Bature yake muna jin faɗansu rangadadau. Kunya duk ta rufe ni. Abu ma yana ji muna tare ya miƙe ya fita. Yana ka ci abinci Aliyu ka ji. Tun da ɗan Bature ya shigo bai yi ko ɗigon murmushi ba sai yau da ya gaishe da iyayena. Su Yaya Salman ma ganin ba wata magana yake ba sai izzar tsiya suka yi waje abinsu. Yaya Mahmud ya ce cuta ma fa tana tarar da hali. Ko sanda yake da taɓin kai kar ku manta haka yake. Ba ya magana sosai sannan ba ya wata dariya sai in Fadila ya gani, ita ma ba sosai yake mata ba. Shiru ya yi yana ta faman tunani. Shi ya ga ta kansa, har yaushe ya yi ciwon hauka aka masa aure? Ƙarya ne ba shi ba ne. Da sauri ya kautar da tunaninsa cewar ƙarya ne kawai dai, zai taimaka a bar ƙauyen a haka. Abincin fa? Na ce masa kaɗan ya kalle ni ya ce, kin san ni ba na cin tuwo ko ɗazu ma ƙarfin hali ne na ci. A gida kuma haka nake ba wai ko wani abu ba. Ledoji baƙaƙe na ɗebo a jakata na shirya su, tuwon da aka kawo masa na kwashi rabi a leda, miyar ma haka na ɗaure na yi a ledar cikin leda yadda ba za a lura ba. Na buɗe 'yar jakata ta kayan sawa na saka a ciki, na zuge idan mun fita sai na jefar. Na zauna gefe na ci nawa, na kwashe kwanukan na maida musu kaf. Sai murna Hajiyarmu take yi. Ta buɗe kwanonsa ta ce ya ci ashe kai gaskiya bai da ƙyanƙyami. Waya ya yi wa securities kawai su koma cikin garin Gombe, gobe sai su dawo. Shi ya zai yi an ce sai ya kwana? Shi ya jawo wa kansa da ya biyo ni ya zo ƙauyen. Da yamma Abu ya ce sai mu fito mu zaga dangin iyaye. Ba yanda ya iya bayan mun yi sallar la'asar muka fito. Sai da muka isa can bayan gari, daga ni sai shi. Da ruwan roba a hannunsa ya ce jira, kuma ki juya bayanki fitsari zan yi. Na ce da ka shiga toilet tun a gida ya ce ba zan iya ba, ko wanka ba zan yi ba har mu tafi gobe. Shiru ne kawai na juya bayana ya fitsarinsa da tsarki ya ce mu je. Muna tafiya ina masa labarin irin yadda muka yi rayuwa da ɗan Baturena yana mahaukacinsa. Ina nuna masa wuraren da yake zama da yadda yake komai. Na yi haka ne don ya tuna amma sai ma dariya da yake kwasa, wataran kuma ya ji tausayina. Gidan da mai gari ya ba mu muka yi rayuwar aure na kai shi. Yaya Salman na kira a waya na ce ya karɓo min aron ki wajen mai gari, za mu ɗauki wasu kaya. Ai kuwa cikin sa'a ya bayar. Na buɗe gidan duk ya yi ƙura komai namu yana nan inda yake. Na ce ga gidanmu da muka zauna da shi, kalli komai yana nan. Muka shiga na nuna masa ko'ina. Yana mamakin rayuwa da mahaukaci. Shiru Aliyu bai ko san mun yi rayuwa a gidan ba. Ya ce na jinjina miki da kika iya kula da shi haka. Allah ya dawo miki da shi kuma Allah ya sa ya so ki shi ma kamar yadda kike son sa. Allah ya sa ya miki son da ya fi wanda kike masa. Amin na ce ina goge ƙwallata a ɓoye kar ya gane. Tausayin kaina nake ji. Bai gane komai ba. Na rufe gidan muka tafi za mu fara gaida mai gari. Mutanen gari majalisa-majalisa kowa har yara ana ta taya ni murnar ganin ɗan Bature ya warke. Ko'ina za ka ji yara suna ƙwala wa Aliyu kira, "Ɗan Bature, ɗan Bature," sai bin mu suke yi. Manyan kuma hannu kawai suke ba shi suna gaisawa ana masa murnar warkewa. Shi dai kallon su yake a mahaukata yana biye musu da fara'a kamar ya san su ana gaisawa. Ni kuwa murna nake ya rufa min asiri. Ban ji kunya ba duk inda muka je kawai kuɗi yake rabawa yara da manya ba ji ba gani. Wasu kuma ya zuba min a jakata ya ce ungo kina ba wa wasu. Ta wajen Talle mai lemo muka bi. Yana ganin mu ya miƙe tsaye ya ce jar uba, ashe da gaske ne mai kuɗi ne kuma ya warke. Ka ga ɗan Bature wallahi da gaske ikon Allah. Dariya ɗan Bature ya yi bai miƙa wa Talle hannu ba. Talle ya fito daga rumfarsa, sai gani muka yi ya cafki hannun ɗan Bature ya yi gaisawar dole da shi. Yana washe baki ya ƙi sakin hannun. Yana girgiza hannun ɗan Bature yana jero gaisuwa muna lafiya ya gida ya aiki ya birni ya mutan birni ya aiki. Manyan naka ƙalau kuna lafiya kun same mu lafiya. Ɗan Bature ya ce lafiya ya gaji da amsawa, ga shi ya ƙi sakin hannunsa. Ga shi tafin hannun Talle duk kaushi. Da ƙyar Ayis ya janye hannunsa ta ƙarfi. Talle ya ce oh hannu kamar auduga haka kuna jin daɗin ku. Kuɗi ya ba shi da ɗan yawa.
Talle sai godiya yake har da cewa lallai dole ka sa ni a wajenta. Lemu ya zuba a leda da yawan gaske ya ce za a aiko masa da shi gida. Na ce ka bar shi ba za mu cinye maka jari ba. Gidan mai gari muka je. Mai gari ya dinga mamaki da murna. Na ce shi ne ya ba mu gidan da muka zauna. Nan Bature ya dinga zuba godiya kamar gaske. Ya ba wa mai gari 100,000 kyauta. Mai gari kamar zai haukace saboda murna. Bayan nan mun je wajen wanda ya ba mu kayan abinci, wanda ya mun kayan ɗaki, sosai ya yi musu kyauta ta ban girma. Sai addu'a da murna suke mana. Yaya Mahmud na nuna masa na ce shi ya biya sadaki, shi ma 200,000 ya ba shi. Sannan ya ce ya ba shi takardunsa zai canza masa wajen aiki a Gombe. Haka na ce Yaya Salman farkon aure shi ya dinga kawo abinci lokacin da iyayena suka guje ni, shi ma ya ba shi nasa. Yaya Musa haka, sannan duk ya karɓi takardunsu, har da wasu ƙannen Yaya Mahmud yaran Kawu Usman da Kawu Salisu. Mutum shida ya karɓi takardunsu da suka gama digiri, ya ce aiki a Gombe City insha Allah. Kawu Salisu ma sun sha kyauta, matansu gulma ta koma ciki. Haka kakanninmu danginmu kaf sun ci arzikin ɗan Bature har da mutanen gari. Ni tsoro ma na ji irin kuɗin da ya kashe ya wuce tunanin mai tunani. Ko na hana shi sai ya ce ba ruwana. Sai dare muka dawo gida. Yaya Salman ya shirya mana liyafa, gasasshiyar kaza an shila lemuka freshiyo ga chips haɗaɗɗe. Saman katifar ya kwanta yana huce gajiya. Bayan ya yi sallar isha'i a masallaci tare da su Yaya Salman, har hira suka ɗan yi ba laifi. Ina wajen Hajiyarmu muna ta hira ta uwa da 'yarta. Shi kuwa tuni ya ci duk abin da Yaya Salman ya kawo. Ya kwanta yana hutawa sannan ya fita waje inda suke taruwa ya zauna cikinsu ana hira. Jefi-jefi yake sa baki. Bayan ya gaji ƙarfe 10 kowa yana gida. Ba yanda Yaya Musa ba su yi da shi ba kan ya shiga toilet ɗinsu ya yi wanka, ya ce ba zai yi ba. Wai kunya yake ji gidan surukansa ne. Dariya suka yi sun zata gaske yake yi. Ni kuwa na san kawai faɗa ya yi. Da dare na yi shirin barci ɗakin Hajiyarmu. Ta ce in ban da haukarki Fadila ai wajen mijinki za ki je ki taya shi kwana. Shi kaɗai a ɗaki ba kowa ai ba zai ji daɗi ba. Ga su Yaya Salman su ma ba da shi za su kwana ba. Na ce ƙyale shi ni a nan zan kwana. Hajiyarmu ta dinga masifa ta kore ni. Dole na sa hijab na tafi ɗakin anty, ita ma ta ce can zan tafi. Ta kore ni da gorinta iri-iri. Na daɗe a tsakar gida to ya zan yi ni kam. Zama ne a tsakar gidan kawai sai ga Aliyu ya fito. Ya gaji shi kaɗai kamar maye. A waje ya ganni ya ce an koro ki ko? Ke ƙaramar ƙwaƙwalwa gare ki kamar ba ki san ni ba. Ai da sai ki zo ki faɗa min sai a yi wata dabarar. Taso mu tafi. Miƙewa ne na bi bayansa ya ce mu je za mu je yawo sai mu rage dare a waje. Can wurin ƙarfe 12 mu dawo. Sai ki kwana a zaune a ƙasa ni kuma ina saman katifata. Tunda ke kika ja min masifa Allah ya gani. To masu saurare, bari mu.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida.
Ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.